أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين القائل: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Ina ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka ga mun ba da sanarwa, za mu ci gaba da karatun da muka ɗauko mai tsayin gaske, mai matuƙar amfani, wanda yake ya wajaba a kaina, haƙƙi ne a gare ni, ya wajaba kai ma a kanka, haƙƙi ne a gare ka, ya wajaba ga dukkanin al'ummanmu domin kula da wannan abu, domin gabatar da wannan, wato wannan alkhairi. Wannan ba komai ba ne ba face falalar da Ubangiji ya ɗaura a gare ni, sannan ya ɗaura a gare ka, na wato yin addu'a ma iyaye, tare da kuma wato yi ma kai kyakkyawan fata. Dukkaninmu ya wajaba a gare mu mai addu'a wa iyayenmu, sannan ya wajaba a gare mu mai wa kanmu kyakkyawan fata ko kyakkyawan tagomashi. Karatun da muka saba yi, wanda mun yi na farko game da wato abubuwa wanda suke amfanin mamaci idan ya koma zuwa ga Allah a ranar tashin alkiyama tun a nan duniya, wanda wasu muka ce mutum zai iya zamto kana da ɗan uwa da kake neman ka saka masa da alkhairi, ko wani abokinka da kake neman ka saka masa da alkhairi. To amma dukkanin wannan wajibi ne a gare mu mu yi wa iyayenmu kyakkyawan fata, wajibi ne a gare mu mu yi wa kanmu kyakkyawan fata. Wannan sai zamto wajibi ne, ba wai kawai neman soyayya ne ko gare mu ba, kowa ya zama masa dole ya san abin da idan ya yi wa iyayensa zai zamto ya musu kyakkyawan tagomashi. Daga cikin abin da makaranta a cikin abin da ya gabata na karatunmu na farko, wanda insha Allahu yau a 13 ga watan February 2022 za mu tashi akan yadda muka tsaya. Mun yi bayani na farko game da abin da mutum zai yi. Mun kawo abubuwa guda takwas wanda wa'in abubuwan a kansu ne karatunmu zai kare, amma daga ciki akwai masail wanda za mu tattauna su, wanda insha Allahu da su amfani mu ga baki ɗayan mu. Abin da yau za mu yi bayani a kai shine, bayan mun yi bayani akan biyan bashi, wanda da yawa 'yan uwa sun gafala da maganan biyan bashi, wasu ma sun nemi su yi dukiya da bashi saboda sun kaskanta irin hukunci da ukuba da Ubangiji maɗaukakin sarki yake ma dukkanin wanda suka ci bashi, wanda wannan kuskure ne mai girman gaske ga dukkanin wanda ya sani bashi yana da hatsari, kuma mu yi ƙoƙari mu kuɓuta daga cikin wannan haɗarin. To idan an yi maganan biyan bashi, wanda shine abu na farko, to abu na biyu shine at-tajhiz, shine a shishirya mutum, a kimtsa shi domin a yi masa wanka, kamar yadda mun yi bayani da yadda za a tsara. To abu na uku shine as-salatu alaihi, yin sallah ga mamaci. Sallah ga mamaci ɗin nan, wannan musulmi, duk musulmi a yi masa sallah bayan ya bar duniya, wannan ba ƙaramin alfarma ba ne. Ashe abu ne mai kyau mutum ya yi ƙoƙari a dukkanin inda yake ya kasance tare da taron musulmi, ko domin idan ya bar duniya ya samu wannan falala na yin sallah da ake yi. Domin hadisi ya inganta daga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin nan na daga cikin manyan sahabi Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, wanda kowa ya san wane ne Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, ɗaya ne daga cikin 'yan uwan Annabi na jini sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka kuma ɗaya ne daga cikin maɗaukakin ilimi na wannan addinin Musulunci baki ɗaya. Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya kara masa yadda, hadisin sa wanda al-Imam Muslim radiyallahu anhu Ya rawaici wannan hadisi, wanda aka karɓo wannan hadisi tun daga wato marwaicinta wanda ake ce mishi Quraib, wanda wannan Quraib din ya rawaici hadisi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa mata ibnun lahu, dan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya rasu, wanda dan sannan ya rasu bi Kadid au bi Usfan, ya rasu a wani waje da ake ce masa Kadid ko kuma ya rasu a wani waje da ake ce masa Usfan. Kadid da Usfan dukkaninsu duwatsu ne wanda suke garin Madina. Faƙala ya Quraib, sai ya tura shi ya ce masa, kai Quraibu, unzur majtama'a lahu minan nas, leƙa mun waje, yaron nan an shirya shi an masa wanka, to suwaye ne suka taru domin su yi sallah ma ɗana? Ina so ka duba min mutane sun taru, majtama'a lahu minan nasi, duba min adadin mutanen da suka taru na da mutane da suke waje da suke jiran su yi sallah ma wannan ɗa. To dai je duba waje, ya ce fa kharajtu fa iza nasun, sai na fito sai na ga mutane kad ijtama'u lahu, sun taru, an taru ana jiran a fito da ɗa a yi masa wanka. Fa akhbartuhu, sai na koma na ba wa Sayyidina Abdullahi bin Abbas labari. Fa qala, sai Sayyidina Abdullahi bin Abbas yake cewa taquluhum arba'un, so kake ka ce sun kai 40 mutanen da suka taru a waje da su yi talla wa ɗana sun kai mutum 40? Ƙala na'am, ya ce sun kai mutum 40. Ƙala akhrijuhu, Abdullahi bin Abbas ya ce ku kinkimi wannan ɗa ku fidda shi waje domin ku kai min shi wajen al'umma domin a sallace shi tunda sun kai mutum 30. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ka san me yasa na jira har aka kai wannan adadin? Yace ai na ji labari Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum, ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi ya mutu wanda zai mutu ya bar duniya, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, sannan janazarsa a samu mutum 40 su tsaya su yi masa sallah, la yushrikuna billahi shay'an, ba su yi shirka wa Allah na komai ba, illa shafa'ahumullahu fihi, sai Allah subhanahu wataala ya ba su ceton wannan mutum. Wannan hadisi ne sahihi wanda al-Imam Muslim ya rawaita daga Quraib daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa babu wani mutum, wannan kowane ne mutumin nan, idan har ya bar duniya aka samu mutum 40 sun tsaya akan gawansa suka yi masa sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala dai ba su ceton sa ranar tashin kiyama, mutum 40 wanda ake musu kyakkyawan zato. Anan ya zamto lallai al'umma yana da kyau idan har mutum ya bar duniya mustahabbi ne wajen a sanarwa al'umman musulmi, domin a cikin wa'inda za su zazzo ba a san wane ne za su zo ba. Daga cikin bayan Allah ko wanda idan ya sallace shi, daga cikin kyakkyawan ɗabi'unsa Allah sai ya yi rahma ma wannan gawa ko ma wannan wanda aka yi sallah ɗin albarkacin wanda suka sallace shi. Tun a nan duniya ana cin albarkacin wasu, ba ma Annabi Muhammadu ba, salihan bayi ma ana cin albarkacin su, balle kuma shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne wanda aka rawaito daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ita ma Imam Muslim radiyallahu anhu ya fitar da hadisin nan, duk da cewa hadisin Sayyidatuna Aisha ya saba da hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Shi hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya yi magana akan cewa dukkanin mutumin da mutum 40 suka tsaya suka sallace shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba shi kyautan aljanna, zai sa ran kiyama wa innan wanda suka masa sallan su cece shi. Ashe idan da a sallaci mutum yana da kyau a samu bayin da ake kyauta musu zato su tattaru wajen yin sallah. Saɓanin yanzu mutum zai bar duniya zai yi rasuwa, sai ka ga an fifita kawai a ɗauke shi a kai shi wajen da akwai kawai wanda ake ganin masu hannu da shuni. Ba za a nemi bayin Allah na gari wanda ake kyauta musu zaton makaranta Alkur'ani ne, masu yin salati wa Annabi Muhammad ne, masu yawan zikiri ne, masu sada zumunci ne, masu kaza masu kaza, duk ba za a neme su ba. Sai a je a nemi wajajen da ake ganin kaman kwatas ne kawai na wanda suke yan boko ne, ko a je a nemi masallaci kawai wanda na yan boko ne, wanda muna ganin irin wannan har gasa ake yi, wani masallaci ne yan boko suka fi yawa, in na mutu a kai ni wajen domin a ce wane da wane ya zo. Wannan duk ba shi ba ne ba. Idan mutum ya bar duniya, idan babanku ne kuna nema masa rahma, to ku yi amfani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ku fifita ku kai shi wajen da da a samu masu yawan salati wa annabi, ku fifita ku kai shi wajen da a samu masu yawan karanta alkur'ani, ku fifita ku kai shi wajen da da a samu masu yawan zikiri. Ya fi ku muhimmanci akan ku ɗauki mahaifinku ko ɗan uwanku ko ƙaninku ko wanku ku kai shi wajen da kawai a'a masu kuɗi ne, ana labarin ai wane ya halarta, ai wane ma jib kaza suka zo da shi, ai wane ma kaza da kaza ne. Wallahi ba wannan ake buƙata ba. Abin da aka fi buƙata shine a samu salihan bayi wanda an kyautata musu zato, suna son alkur'ani, suna son annabi, suna girmama Allah, suna kiyaye dukkanin abin da Ubangiji umarce su, ran kiyama sai a ba su ceton shi. Amma ka je ka ɗauki mamaci, ana neman mutum 40 akalla wanda ba su yi shirka ba, ka kai shi wajen wa'inda su kuma suna aikata saɓanin munanan ayyuka domin kai alfahari da shi. Wannan abin lalle abin a jakunne ne gare shi, domin wanda yake nema wa mamacinsa rahma to ya nema masa wa'inda Allah yake jin kunyansu, yake jin kuma tausayinsu. Hadisin Sayyidatuna Aisha, ita Allah karamata yadda, mun ji hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ma min rajulin yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi illa shafahum Allah fihi yawm al-qiyamah. To wannan hadisin Sayyidatuna Aisha kuma ita ma wanda al-Imam Muslim ya rawaita, Allah karamata yadda, an rawaita hadisi daga Sayyidatuna Aisha, me take cewa? Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, tace na ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min maitin, babu wani mutacce wanda al'umman annabi sallallahu alaihi wasallama ummatu minal muslimina tusalli alaihi ummatu minal muslimina, mutane daga cikin al'umman musulmi da su yi masa sallah, yablughuna mi'a, adadin su ya kai mutum 100, kulluhum yushaffi'una lahu, dukkaninsu suna nema masa ceto a wajen Allah, kowa yana addu'o'i na alkhairi a wajen Allah, illa shafa'ahumullahu fihi, ko kuma illa shuffi'u fihi, sai an ba su ceton shi ranar tashin kiyama. Ranar kiyama Allah zai ce wani kai ne kai sallah ma wani, wani kun roƙe ni kaza gare shi, kun ce Allah in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, in kaza in kaza, to na amsa addu'anku, domin albarkacin addu'anku da ku albarkacinku na bashi aljanna. Wannan mun ga tun a nan duniya ana iya samun albarkan yan uwa kawai wanda baka san sa ba, baka amfane shi ba, baka san daga ina yake ba, amma sai gashi nan zai amfane karanta shi kiyama. Hadisin Sayyidatuna Aisha ya mana isharar cewa mutum 100 idan suka tsaya akan kabari, akan mamaci, to adadin wa'innan mutanen da abin da suka roka ranar kiyama Allah subhanahu wataala zai ba mutum aljanna. Sabanin wancan hadisin kuma da ya maganan mutum ba mutum 100 ba, ya yi maganan mutum 40. Saka yan uwa lallai a wannan maganan sallah yana da kyau mu muhimmanta wannan al'amari wajen neman adadi masu yawa ga al'umma. Malamai suka yi bayani, musamman al-Imam al-Amir As-San'ani ya yi bayani a cikin Subulus Salam me wannan bambancin da aka samu. Wancan ya ce 40, wannan ya ce 100. Ya ce to abin da ake nufi shine da fari al'amari manzo Allah sallallahu Ubangiji ya bashi akan adadin mutum 100 in sun tsaya akan mutum za su yi sallah. Hadisin sayyidina Abdullahi bin Abbas kuma da aka baka ce mutum 40, sai ya zamo kaman wani ruksa ne, wani falala ne Allah ya kara wa al'umman manzon Allah. Idan mutanen nan sun kai mutum 40, Ubangiji ya karɓa shetonsu ga mutum. To da an ba da mutum adadin mutum 100, an sake ragewa zuwa ga mutum 40. Saka to lallai zuwa ga yin sallah lallai ba ƙaramin alkhairi ba ne ga mamaci. Kuma idan an yi wani ma mutumin in kun sallace shi, ko Allah zai gafarta muku, sai da shi din Allah ya karɓi cetonsa tun kafin ku. To abu na gaba wanda shine na huɗu, shine yin addu'a wa mamaci, wanda yanzu duka da yawa an yi arrabkana ga yin addu'a wa mamaci, har al'amarin ya zama fitina. Wani abin mamaki, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin umarni da addu'a wa mamaci. Hadisai sun tabbata da dama da ayoyin alkur'ani nusus wanda sun yi magana akan yin addu'a wa mamaci. To amma ina ga za mu jinkirta su su zo a ƙarshe karatun da za mu tattauna matsala ta fiqhu, abin da ya shafi zaman da ake yi na wato makoki, zaman makoki kwana 3 da ake yi, da kwana 7 da kwana 40, menene hukuncinsu a musulunci? To wayannan insha Allah a ciki za mu faɗaɗa bincike da bayanin abin da ya shafi wannan magana na batun addu'a.
Amma a taƙaice, idan muka koma ga maganin addu'a, za mu gani ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya bar duniya, Annabi da kansa yakan yi masa addu'a. Kuma wannan addu'an tun daga lokacin da aka ɗauke shi da lokacin da aka yi shi kabari, wasu sahabbai har sun yi wasici akan irin wannan. To amma sai zamto babban abu na kuskure, yanzu addu'a ma in an je kabari, mutum ya rasu kun kai shi, wani yana ɗaga hannu zai roƙa masa Allah, sai ka ji wani ya ce a'a, bid'a ne, haramun ne, kar a masa addu'a. Wannan ko alamun kiyayya ce, ba soyayya ba ce ba. Alamu ne wacce take wannan ba umarnin Allah ba ne. Ubangiji ya umarne mu mu yi addu'a ko a makabarta, ko a gida, ko a gida, ko a daji. Idan mun ka kula da shi ne, wani kissa wanda yake ban dariya ko in ce yake burge ni, akwai ɗaya daga cikin mutane sun kai ɗan uwansu kabari. Da suka kai shi kabari makabarta, sun bizne shi, za su yi masa addu'a. Shi kanin uban shi yake jagorantar lamarin,